الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya tabbata ga Allah madaukin sarki da ya haɗa mu a wannan rana 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1440 Hijiriya, wanda shine ya dace da ina jin 26 ne ko 26 ko 27 ga watan 5, shekara ta 2019 a lissafin 'yan albashi. In Allah ya sa da a yau karatunmu zai kare ne akan bayani dangane da duniyar aljanu. Duniyar aljanu, suwaye aljanu? Me aljani? Yaya kamar aljani yake? A ina aljani yake zama? Yaya alaƙar aljani da ɗan adam? Alamul jinni kenan wa shayatin. Akwai aljan, akwai shaidan. So za mu tattauna akan me aljanu, me shaidanu. Shin akwai bambanci tsakanin aljanu da shaidanu ko babu? Wannan karatun yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ba dan komai ba sai dan wato su aljanu muna tare da su kuma suna da alaƙa da mu. Yanzu haka ɗan nan da muke magana suna tattare da mu, ko na sharrin su ko na alherin su. To na farko ne, idan an ce aljinnu, wato wata duniya ce mai zaman kanta, ba duniyar mutane ba, ba kuma duniyar mala'iku ba. A tsakaninsu su aljanu, tsakaninsu da mutane akwai wasu abubuwa da suka yi tarayya da mutane. Aljani yana tarayya da ɗan adam a cikin abubuwa wanda za mu yi bayani. Sannan kuma yana saɓawa da ɗan adam a cikin wasu abubuwa, nasa daban ne, na ɗan adam daban. Haka kuma da mala'iku. Yanzu misali, aljani yana da hankali kamar yadda ɗan adam yana da hankali. Wannan abubuwan muna tarayya da su. Akwai masu hankali a cikinsu, akwai marasa hankali. Sannan aljani yana da idrak. In an ce idrak, riskar abu da gane shi. Sannan aljani yana da damar ya zaɓi abin da yake so ko baya so. Kaman yana da choice kenan. Aljani yakan iya so abu kaza, yakan iya ƙin wannan abu. Abun sharri ya ƙi shi, shi ma in ya ga sharri yana gudu. Duk da yana yi wa mutane sharri, to amma shi ma ɗin in ya ga sharri yana iya gudu. Sannan kuma in ya ga alheri yana neman sa. Suna saɓawa ɗan adam, halittan ɗan adam, musamman wajen asalinsu, wajen halittansu, wanda zan zo na yi bayani insha Allah. Halittan aljani daban yake da halittan mutum. Halittan aljani daban yake da halittan mutum. Zan zo na yi magana akan shin ana ganin aljani ko ba a ganin aljani. Abu na biyu, dan me yasa aka ambaci aljani da aljani? Me yasa aka ce da shi aljinnu? Mu fara daga sunan. An ce da su aljinnu ne lijtinanihim wastitarihim, saboda su a ɓoye suke, a ɓoye suke. Ibnu Aqil yake cewa inna ma summiyal jinniyu jinniyan, ko inna ma summiyal jinnu jinnan lijtinanihim wastitarihim anil uyun. An ce da aljani aljinnu ne saboda ba a ganin su, a suturce suke da idan mutane. Allah da ikonsa, wannan idan namu, naked eyes, wannan baya iya ganin aljani, amma su suna ganin mu. So saboda ba a ganin sai ake ce da su aljinnu. To me alaka da aljinnu da rashin gani? Yaro jariri da yake cikin mahaifiyarsa ana ce da shi aljaninu. Ka san me yasa? Saboda shi ma ba a ganinsa. Jariri a cikin cikin mahaifiyarsa ba a ganinsa, shi yasa aka ce da shi a Larabci aljaninu. Akwai garkuwa, garkuwa da ake amfani da ita wajen yaƙi, ana ce da ita almijan. Almijan me yasa? Saboda tana ba mutum kwaba, ba a ganinsa.
Idan ka sa garkuwa haka ba za a ganka ba, kuma ko an sare ka ba za a iya sare ka ba, sai dai a sari garkuwar. To saboda rufe ka ɗin nan da sai ake ce da ita almijan. Kenan shi sunan aljinnu yana nufin rufaffen abu, ɓoyayyen abu wanda ba a iya ganinsa. Shi yasa Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Yana ganin ku ta yanda shi da mutanensa, ta yanda ku ba kwa ganinsa. Abu na biyu, da me aka halicci aljani? Mu dai 'yan adam dai an halicce mu ne da ƙasa. Asalin babanmu annabi Adam da ƙasa aka halicce shi, ko ba haka ba ne? Kullukum min Adam wa Adam min turab, in ji annabi. Dukkan ku daga annabi Adam kuke, annabi Adam kuma daga turbaya aka halicce shi. Sannan sai muka zo muna hayayyafa da ruwan maniyi. To aljanu an halicce su ne da wuta. Kaji tun daga nan kasan akwai matsala kenan. Da wuta aka halicci aljanu. Shi yasa Allah ce wal jan khalaqnahu min nari, khalaqnahu min qabl min nari samum. Khalaqnahu, Allah ya ce mun halicci dan wato aljani daga wuta. Khalaqnahu min qabl min nari samum. A suratul Rahman ya ce wa khalaqal janna min marijin min nar. A cikin suratul Rahman, wancan a cikin suratul Hijr. Abdullahi dan Abbas da Ikrima da Mujahid da Alhassan da sauransu suka ce marijin min nar din wato taraful lahab, ina irin harshen wuta ɗin nan da yake harshen wuta da yake in yana huruwa, ba wuta yana yin harshe ba, to da wannan aka halicci aljani. Ko kuma ka ce daga tsantsar wutar, ko daga harshen wuta, ko daga tushen wutar asalinta. To Allah ya rufa asiri. Ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khuliqatil mala'ika min nur, an halicci mala'iku ne daga haske. Allahu akbar. Za mu zo mu yi magana akan duniyar mala'iku. Mala'ika shi kuma da aka kaga haske ɗin nan ke gani, da haske aka halicci mala'ika. Malam, in ban da ƙarfi da ƙudurar Ubangiji da isansa ba, to sai ka kasa gane to ta yaya aka haɗa hasken aka halicce shi. Mala'ika da haske aka halicce shi. Sannan manzo Allah ya ce wa khuliqal janna min marijin min nar. Allah ya halicci aljanu da wuta, ko dai asalin wutar ko kuma harshen wuta. Wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum. An halitta annabi Adam da abin da aka sifanta muku shine ƙasa. Abu na gaba, fara halittan aljanu. Wani zai iya tambayan ka, wai da mutum da aljan wa aka fara halitta? Mu ne muka riga su zuwa duniya ko su suka riga mu? Na gaya muku wata duniya ce mai zaman kanta. Yanzu mu ba yanzu muna shakata muna rayuwa ba, mu je kasuwa, mu yi noma, mu yi aiki, mu gina gidaje, ko ba ka ba ne, mu yi aure, mu yi mai. Su ma duniyar su haka ne, su je kasuwa, su ci abinci, su yi hira, su yi aure a tsakaninsu, su rinka labari, suna kaza suna kaza da sauransu. Haka su ma aljanu suke. Kuma abin mamaki, ba a wani wuri suke daban ba, duk da za mu faɗi wuraren da ake yawan samun su, amma galiban suna cakuɗe ne da mu. Kamar yadda na gaya muku yanzu, wannan karatun da nake yi, suna kallo na, suna ji na, suna jin abin da nake faɗa. Ba mamaki suna zazzaune a cikinmu ko suna geggefe a tsatsaye aljanu. Wato wannan dan a nuna maka akram kallah, ya na ga an fara dudduba gefe gefe. Kada a samu matsala kenan. Ai ba komai, duk aljanin da ya zo masallaci ai namu ne ai, ko ba haka ba ne ba? Namu ne insha Allah. So jama'a, aljanu aka fara halitta kafin mutane. An fara halittan aljanu kafin mutane. Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Allah ya yi bayanin abin da ya halicci ɗan adam da shi da turbaya da taɓo yumɓu. Sannan sai ya ce amma mun fara halittan aljani kafin ɗan adam, shi kuma aljani mun halicce shi da wuta. Haka Allah ya ga dama sai ya fara halittan aljanu kafin mu mutane. A cikin wannan aya ya yi mana bayanin cewa annal janna makhluqun qabla al-insan. Amma Wasu malamai ma sun yi ƙoƙari sun yi bayanin to an halicci aljanu ne, sun riga mu zuwa duniya ne mu mutane da shekaru nawa? Wasu malaman suka ce shekara 2000. Sai da aka share shekara 2000 aljanu suna rayuwa sannan aka halicci dan adam. Amma fa wannan maganar babu aya babu hadisi akai, malamai ne dai suka yi ƙoƙari irin nasu. Sifar yadda aka halicci aljani, Allah ya ce wa laqad zara'na li jahannama kaseeran min aljinni wal insi. Sifar yanda Allah ya halicce su, haƙiƙa mun zuba a cikin duniya, mun yada a duniya da yawa daga cikin mutane akwai su a duniya da yawa, akwai kuma ainihin aljanu ma a duniya. Yace lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. A cikin wannan ayar za mu gane cikin sifar da Allah ya halicci aljanu suna da zukata, kamar yadda kai kana da zuciya to aljani ma yana da zuciya, kuma aljani yana da ido kamar yadda kai ma kana da ido. Sannan aljani yana da kunne. A cikinsu akwai na kirki akwai na banza, kamar yadda aya ta yi bayani. Kenan hadhihi al-aya sarrahat bi anna lil jinni quluban wa a'yunan wa adhana. Shaidani kuma yana da, akwai shaidan aljani, akwai kuma shaidan shi kuma yana da sauti, yana da sauti da motsi ana ji. Wastafzis man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikum fil amr ko fil aulad fil inam. Kaga anan yayi amfani da as-saut, as-saut. Kuma ya tabbata a cikin hadisi cewa shaidan yana da harshe, shaidan yana da harshe. Za mu zo mu karanta insha Allah. Manzo Allah ya faɗa cewa wata rana ina cikin yin sallah, ina cikin yin sallah, kawai sai wani shaidani ya zo don ya lalata mun sallah. Sai na kama shi, na riƙe shi, da na shaƙe shi, sai gashi harshensa, yawu miyau ɗin harshensa ya taɓa jikina. Da zan kama shi in ɗaure shi a cikin irin waɗannan filas ɗin na masallaci, sai na tuno da addu'ar ɗan uwana Sulaimana, dan yayi addu'a, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Allah ka bani mulkin da ba wanda zai same shi bayan ni. Annabi Sulaiman da Allah ya bashi mulki yana sarrafa dabbobi, yana sarrafa tsuntsaye, yana sarrafa kaza. Wata rana mu zo mu karanta tarihin shi insha Allah. Yace to ya Allah ka bani mulkin da a duk duniya in na wuce ba wanda zai zo ya samu. To sai annabi ya ce sai na tuno cewa mulkin Annabi Sulaiman ne ya kama aljani ya sarrafa shi. To idan na yi wannan to kamar na shiga gonar mulkinsa, sai na sake shi. Amma da ba don haka ba da sai kun zo gobe da safe in kira yaran Madina su jajjefe shi. To kaga anan ya tabbatar da wannan, har yana da harshe, har yana da yawu. Sannan kuma ya tabbata aljanu suna cin abinci malam, aljanu suna shan abin sha, aljanu suna fashewa da dariya, aljanu suna kuka. Aljanu suna da sunan naki kamar haka, kamar yadda Larabawa suke ambatansu. Ban sani ba, mu dai anan muna cewa aljani, shi ma an ɗauka ne daga Larabci aljinnu ko, sai aka bawo shi sai ce aljani. Sannan muna cewa iskokai ko iska ko, ai wani iska ne ya shafe shi. To kuma muna cewa mutanen ɓoye. To me kuma ake cewa? Ginnaji. Ana haɗon kan bai Fulfulde ko ginnaji. Ana cewa ruhanai ƙwarai kuwa. To waɗannan su ne sunannakin iskokai, aljanu da sauransu. To Ibn Abdulbarr, Allah ya masa rahama, ya ce malaman ahlul kalami da al'ilmu bil lisani, masana harshe, suna ambatan aljanu da sunannaki kamar haka. Sukan ce jinni, aljani kenan, tataccen aljani. Idan kuma wato aljani wannan wanda baya zama cikin mutane, akwai masu zama a daji, akwai masu zama a ruwa.
Wannan asalin aljani yana zama ne a kwazazzabai, a cikin daji, a cikin bishiyoyi, a cikin wani wuri dai haka. To amma idan aljani ya shigo cikin mutane, to sunansa daban. Yanzu kamar kura, akwai kurar da a daji take, amma ana kawo kura ta zo wadda ake wasa da mutane, wanda ana wasa da ita a kawo cikin mutane. To su aljanu, duk aljanin da ya shigo cikin mutane, to ba a ce da shi aljinnu, ana ce da shi amir. Amir. So ina jin an buga maka suna Amir. Ana ce da su amir, mana wanda yake cikin mutane. Jam'insa kuma ummar. Ummar. To wannan kenan. Akwai aljanin da yake samun yara, aljanu masu shiga jikin yara suna cutar da su. To su ma ba aljani ake ce musu ba a larabci, ana ce da su arwaha. Arwahu shine ba shi ce rauhanai. Asalin rauhanai aljanu ne masu shiga jikin yara. To amma dai yanzu amfani da sunan kawai ya game ga duk wani aljani. Idan aljanin da ya nuna ya yi aljancin nasa, ai ba washe ma ana cewa ka ai wani aljani ne. To wannan yana nuna mana aljani ɗan taurin kai ne. To aljanin da ya kai matuƙa wajen taurin kai da mugunta, to wannan shine ake ce da shi shaitan. Yanzu kun gane bambanci tsakanin aljan da shaitan ko? Ana cewa shaitan, a ai shaidanu sun kama shi. To na'am, aljanu shaidanu ne, amma in an ce shaidan to aljani ne na daban, mugu. Ban sani ba mu yanzu a nan a yarenmu na Hausa, mutum a cikinmu da ya zama mugun criminal, to da turanci ne wannan, ana cewa criminal ne wane, ko a ce ka ai wane mugun ɗan taurin kai ne, ko a ce mugu ne wane. To su ma su aljanu waɗanda suka yi taurara a cikinsu ana ce ba rana yau, ba a yi rana ba, rana ba ta fito ba, yanzu ba ga rana ina ganin ta ba, kawai wani sai ya zo ya ce ai ba rana. To kaga wannan ƙaryata wannan ai hauka ne. To haka in ka ƙaryata samuwar aljanu, kenan akwai aljanu. Yace jami'u tawa'iful muslimina yuqirruna bi wujudil jinn. Yace kadhalika jumhurul kuffari ka ammati ahli kitab. Yace wa kadhalika ammatu mushrikil arabi wa ghairihim min auladi Ham. Jumhur mafi rinjayen musulmi ƙungiyoyi sun tabbatar da akwai aljanu, kafirai ma haka majority sun tabbatar, mushrikai ma na larabawa da yawan sun tabbatar akwai. Imamul Haramaini ya ce annal ulama ajma'u fi asr sahabati wat tabi'ina ala wujudil jinni wash shayatin. Lallai lallai malamai sun yi ijma'i tun lokacin sahabbai da tabi'ai cewa fa akwai aljanu, akwai shaidanu. Kuma gashi har an koya mana ma mu rinka neman tsari daga sharrin su, min aljinnati wan nasi. Babu su za a ce nasta'izu min shururihim. Ga ayoyin Qur'ani sun tabbatar, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Mu kuma yanzu din akwai musulmin, wasu sun tabbatar akwai, hatta Ahlus sunna sun tabbatar akwai aljanu, amma sai mutum ya ce ai ba sa shiga jikin mutum, ƙarya ne, ba wani aljani da yake shiga jikin mutum, ai magana ai aljani ai waye waye da sauransu. To shi ma wannan ƙaryata ilimi ne. Za mu zo mu yi bayani a aikace da hujjoji. Aljani yana shiga jikin mutum tabbas. Daman na gaya muku a cikinsu akwai masu narkewa su shiga jikin mutum su rinka tasarrufi irin na mutum, su sa shi ya rinka abubuwa ko su sa masa ciwo. Ga mahaukata nan kuna ganin su, abinda mahaukaci yake yi wa yake sa shi? Kaga yana surutai, yana faɗin maganganu ko yana ba da labarin da bai sani ba, kuma gaji kaji kaza kaza ne, shedan ya shiga jikinsa ne. To Allah ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni. Me nafarun min aljinni? Wasu jama'a cikin aljanu sun saurara alqur'ani, sun saurara annabi. Yace wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Malan nasoshi da yawa cikin qur'ani suna tabbatar da akwai aljanu. Gayi can ma da na gaya muku, wa sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'an Akwai aljanu. Kuma yau da gobe an gani da ido, almashahada war ru'ya kenan. Da yawa mutane a wannan zamanin ko waninsa sun ga wasu abubuwa na alamun aljanu. Sai dai da yawa waɗanda suke ganin aljanun za su gansu amma ba za su gane aljanu ba ne. Ana ganin su amma ba za ka gan shi a surarsa ta aljani ba, sai dai ya fito akan wani abu da zai baka tsoro. Idan ka gan shi ma ba za ka san aljani ba ne. Yanzu misali, wani lokacin ko ka fito da daddare, ka fito da daddare, sai ka ga wani walayi alamar wani mutum dogo ko mai kaza, sai ka daina ganin sa, aljani ne. Ɗaya daga cikin yaran nan da suke zagayawa a nan garin suna cewa a tashi a tashi ɗin nan, masu buga garwa ɗin nan, ɗaya daga cikinsu akwai wani wanda duk shekara da yana bi ta ƙofar gidana, malam a tashi ƙarfe 3 ya ta buga mun ganga. Na ce don Allah ka ɗan ɗaga mun ƙafa malam. Na kira shi nake ce masa, muna hira da shi haka, na ce masa wannan aikin da kake Allah saka ma da alkhairi, kana ƙoƙari wallahi. Wani ne yake biyan kai? Ce wallahi kyauta yake. Na ce kai baka yin bacci? Ya ce wallahi malam ina jin bacci kamar yadda kowa yake ji, amma na ɗauki wannan abun a matsayin ibada ne, ina taimakawa mutane. Suna nan da yawa masu yin, amma wanda ne na sani ba zan iya cewa ga sunan shi ba. Sai na ce da shi to yanzu wannan abun da kake yi baka haɗuwa da wasu, baka taɓa haɗuwa da wani abu na ban tsoro ba? Ka shiga kowane lungu a garin nan ƙarfe 3, ƙarfe 2:30, kowa yana kwance. Ya ce tab ai malam ina ganin abubuwa kam. Na ce za ka iya bani misalin abin da gani? Ya ce daga cikin abin da na gani ya firgita ne har yau ina yana ban tsoro in na tuno. Ya ce wata rana na fito kurin, ina fitowa wani guri kawai sai na ga wata akuya fara sol tana gudu tana kuka fi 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 fi. Ya ce kawai sai ta ɓace na daina ganinta. Ya ce kuma alkawari in dai na zo daidai wannan wurin, wannan unguwan, sai na ganta. Ya ce nakan haɗu da wasu mutane kawai ni na san ba mutane ba ne, ko su bani wuri in wuce, ko ni in na gansu sai in ɗan tsaya in canja layi, ko kafin ya je wani guri sai hango wani abu alamar duhu ko wani abu. Yanzu kaga wannan duk ai aljanu ne, amma ba za ka iya ganin sa ka ce ga kamarsa ga yanda za ka ce ba, ko ba haka ba ne ba. To kaga wannan mushahada ne, mu kanmu a nan a garinmu ɗaiɗaikunmu za su iya gaya. Wani zai ce ya je ban ɗaki wallahi ya ga wani abu, haka ne. Wani zai ce wallahi ya yi dare zai dawo unguwarsu ya ga wani abu. To bari ba ku labari yadda wani ya gaya mun shi ma, wani a Kano ne. Ya ce shi ɗan acaɓa ne. Ya ce malam wata rana ga ikon Allah. Ya ce ni yawanci malam ina aikin dare saboda aikin dare akwai fasinja, ba fasinja da yawa amma akwai kuɗi, in ka ɗauki mutum sai ya ba kuɗi da yawa. Ya ce wata ran cikin dare bayan ƙarfe 1 2 ina ta fama da 'yan sanda sai na ba da cin hanci. Wani mutum kawai sai na ga ya zo da babbar riga da jaka ya tsaye da ni. Wait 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 wait, ina murna na ga alhaji zan ɗauke shi. Sai ya ce kai ni wuri kaza, ya faɗi sunan unguwar. Ya ce bismillah malam. Ya ce na karkata mashin ya hau ya zauna da jakarsa. Muna tafiya muna tafiya, ni dai ban masa magana ba, shi bai min magana ba. Na goye shi fi ina ta gudu ga sanyi. Ya ce wallahi malam wallahi, ya ce ina zuwa na sha kwanar wani lungu, ina yin kwana da mashin, ina duba bayana sai na ga ba kowa. Wallahi wannan wanda abin ya same shi yake gaya ya ce ina dubawa sai na ga ba kowa. Na ce kai to, ya ce ba a tsaye da ni ba, ko birki ban yi ba, bai ce mun tsaya in sauka ba, kuma ban ji dirkansa ba, ban ji yadira ba. Ni dai kawai na yi kwana da mashin zan shiga wani lungu haka, irin ya zo kwana haka. Ya ce kawai irin ka ɗan duba fasinja, sai na ga ashe ba kowa a bayana. Tuntunin ya je wurin da zai sauka ya sauka. Ya ce wani ikon Allah malam ina tafiya ce daga nan na tashi ai. Ya ce ai na gama a caɓan nan a ranar.
Ya ce in mai da kaina gida ma tashi hankali, duna bi na tsorita. Ya ce malam, ya faɗi wata gada a Kano. Ya ce wallahi malam, ina zuwa wannan gadan zan haura ta, kawai sai naga ta dare gida biyu. Na ce kai, ta fashe gida biyu, ta tsage gida biyu. Ya ce sai na yi kwana, sai na je na bi wata hanyar daban, da ƙyar na isa gida. Yanzu kaga wannan akwai wani buƙatar wani jawabi a gaya maka waye? Aljani ya ɗauka, aljani ya ɗauka. Akwai misalai da yawa da suke faruwa, ko ne zo ya maka magana, ko ne zo ya ce maka kaza, ko ne zo ya ce maka kaza. To ko a zamanin annabi ba akwai mutanen da suka rikida, wani ya zama mai kora, wani ya zama mai kaza, wani ya zama mai kaza, ya zo ya mai kuɗi magana, wannan ya zo ya mai wanda baya bada zakka magana. Akwai su. Akwai aljanun da wato ana jin motsinsu kuma ana ganin su, amma da wata sifa daban. Malam, aljani sai ya zama kyankyaso. Aljani yana iya rikidewa ya zama kwaɗo, ɓab ɓab ɓab, ya zo gabanka. Su ba mamaki maciji aljani ko kare aljani, kai yana iya zama mutum ma. Yanzu ba mamaki a cikin kunan nake gani wani aljani ne. Ko ba ka ba ne ba? To annabi ya je ya musu hira. Shi annabi an ce ya gansu, ya ma yi hira da su, da koyar da su karatu da ya ruwaito, a ruwaito mana. Ya tabbata a cikin hadisi, a cikin jakuna akwai aljanu, jaki, a cikin kare, ko kuma akwai jakin da ya ga aljani, akwai karen da ya ga aljani. Ana abin da ake so a nuna mana, ba mu kaɗai mutane ne muke iya ganin aljanu ba, dabbobinmu ma suna iya ganin aljanu. Zan ba da misalai. A hadisi an ce wata dabba ta ga aljan, ashe akwai aljan ɗin. Ko da yake mu a idanmu wannan naked eyes namu ba ma iya ganin aljani kai tsaye haka, sai dai a wani irin yanayi. Amma wasu halittu Allah ya ba su dama suna iya ganin aljani. A cikin hadisin Sahih Bukhari da Muslim, manzo Allah ya faɗa ya ce idza sami'tum siyaha dika fas'alullaha min fadli. In kun ji zakara, duk da ka ji zakara yana kuka, yana cara, ba zakara yana cara ba, kyar haka ne? To kuna jin zakara yana, in dai ka ji kukan zakara, carar zakara, ba kukan shi ba, cara wanda yake da asuba ɗin nan ko jan asuba, to ka daga hannu ka roƙi Allah. Lokacin karɓan addu'a ne lokacin kukan zakara. Fas'alullaha min fadlihi. Yace fa innaha ra'at malakan, zakaran nan mala'ika ya gani. Wa idza sami'tum nahika alhimar, idan kun ji jaki yana kuka, yu yu wu, waɗannan kukan da yake yi, ba yana babban kuka sai zo na ha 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 ha. Ka san me yasa yake wannan? Yace kuna ganin wannan ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fa innahu ra'a shaytanan. Shaitan ya gani, aljani ya gani, shaitan. Duk lokacin da kaga jaki yana wannan mugun kukan, to aljani ya gani. Yanzu a can an gaya mana zakara yana ganin mala'ika. Allahu akbar. Kenan akwai mala'iku. Kuma annabi ya nuna mana mala'ika daban, aljani daban. Yanzu a cikinmu akwai wanda bai taɓa jin kukan jaki ba? Amma tsakani da Allah kullun jaki yake kuka? Ba kullun yake yi ba. Ra'ayi ne. To in dai kaga yayi, ai da mun kaje wai Bahaushe ya ce wai ra'ayi kukan jaki. To addini ya gaya mana in ka ji yayi kuka to kaza. Shi kuma zakara in ka ji yayi cara, ai ba koyaushe yake cara ba. Akwai mai yi da rana, da rana zaka ji yana kyar yana yin cara, to mala'ika ya gani. Malam, kana da iyaka kai dan adam, akwai abin da Allah ya baka dama, akwai abin da bai baka dama ba.
Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisi, wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Akwai wata riwaya ta Abu Dawud, manzo Allah yana cewa idan sami'tum wato nubahal kalbi ko nabahal kalbi, in kun ji kukan kare kuma, wa nahiqal himar, da kukan jaki kuma, to ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fa innahum yarawna ma la tarawna. To wallahi suna ganin abin da ba ku gani ne, suna ganin aljanu ne. In ka ji kukan kare, haushin kare, in ka ji kukan jaki, to ka yi a'udhu billahi, saboda ya ga abin da baka gani ba. Ka dan ƙara gaba kuma. Ina ba ta ana fahimta. Na yi muku bayani akan shaidan ko so ba sai na ƙara yin bayani akan ainihin wato shaidan ba da yawa, ko da yake akwai ɗan abin haske da ya kamata mu ƙara. Amma ku gane, duk lokacin da aka ce shaitan a Larabci ana nufin atin mutamarrid, mai tattauran, mai taurin kai, mai busasshen abin nan ra'ayi, shine shaidan. Kamar yadda malamai suka ba da labari, ƙur'ani ya ba da labari cewa shi shaidan yana cikin duniyar aljanu ne. Yanzu ana abin da zan da kusatar da mu shine shaidan yana cikin duniyar aljanu ne. Shaidan yana cikin me? Duniyar aljanu. Kenan shaidan a cakuɗe yake da aljanu. Shi yasa aka ce ka nemi tsarin sharrin shaidan kuma ka nemi tsarin sharrin wato aljan. Asalin shaidan, akram kallah, da yana bauta Allah, da yana bauta Allah. Kuma shaidan ɗin da kake ji ana faɗa ya zauna ne a sama, Allah ya haɗa shi tare da mala'iku. Asalin shaidan da ake magana aljani ne, amma ya girma ne, matsayinsa ya kai har ya zama mai shaidan. To ya yi zama a aljanna ƙwarai da gaske, kuma ya zauna tare da mala'iku, ya shiga cikin aljanna, amma ya zo yana saba wa Ubangijinsa a lokacin da Allah ya umarce shi ya yi sujjada wa Annabi Adam, istikbaran wa uluwan, tsabar girman kai da nuna isa. Fataradahu Allah min rahmatihi, Allah ya kore shi daga rahamarsa. Shi yasa aka ce ash-shaytanur rajim, shaydan jifaffe. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Shi din ne da iblis din, shaydan ɗin nan iblis din kenan. Na gaya muku wani matsayi ne iblis ko aba yaqi wastakbara, yayi girman kai, wa kana minal kafirin, sai zama cikin kafirai. So wannan kenan. A shaitan a lugar Larabci, in an ce shaitan ana nufin atin, ana nufin mutamarrid. To shine ake amfani da shi ga wannan halitta wanda ya saba ubangijinsa, ake ce da shi shaitan. Kamar yadda kuma ana ce da shi taghut. Taghut ana nufin shaitan ne. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Ka gani? Sai Allah ya ce faqatilu awliya ash-shaytan. Ka gani? Inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Kina ana ce da shi shaydan, ana ce da shi dagutu. Wannan da yawa daga cikin al'ummomi na bayan ƙasa sun san wannan lafazi, kamar yadda Mahmud al-Aqqad ya faɗa a cikin littafinsa Iblis. Akwai littafi ma musamman malam sunan littafin Iblis kawai. An ce da shi ɗagutu ne saboda tsabar wuce gona da iri da yake yi akan barna da taurin kai da ubangijinsa da yawa. Sannan ana ce da shi Iblis, ablasa yublisu iblasan. Abinda ake nufi wato ya ɗauke tsammani gaba ɗaya da samun rahamar Allah. Shaidan ya yi losing hope. In an ce ablasa yublisu ablasa, kamar ya yi losing hope, ya cire tsammani gaba ɗaya Allah bai zai mai rahama ba. So ya gama cikakken mara mutunci kawai. Komai na rashin kirki shaidan zai yi shi, iblis zai yi shi. Ka ai wani iblishi ne. A gaya maka wannan sunan kana jin daɗi, ka shiga uku. Wallahi wannan uwa yake gaya ma akwai wanda sunansa ma iblis kawai. Iblis ya ce na'am, inna lillahi wa inna ilaihi, ka mutu. Iblis kuma So ya ɗauki tsammani ne, ya isa min rahmatillah. Shi yasa aka ce da shi Iblis, daga albalas ne. Albalas a Larabci, in an ce albalas, man la khaira inda, wanda gaba ɗaya bai da alheri. Ablasa kuma ya isa wata hayyara, ya ɗauki tsammani, ya shiga cikin ruɗu. So duk wanda yake duba abin da ya zo a cikin Alƙur'ani na magana akan shaidan, zai gane shi shaidan da ake magana akan makalla yana fa da hankali. Shaidan fa ba mahaukaci ba ne, kuma yana da mugun wayo. A kai da ba dan yana da hankali yana da wayo ba, da ya halakar da mutane. Kuma yana idraki, yana motsi, kuma yana da runduna, yana tura su su yi masa aiki. Matsalar mu ba ma ganin shi. Shi yasa wasu wanda ba su gane ba sai suke cewa kai, ai shaidan ɗin na ruhu sharri ne, rai ne na ainihin wato sharri, wani abu ne kawai da ake dasa shi a cikin zuciyar ɗan adam na sharri, wai duk sharri kawai shine shaidan. So gashi ban yi rabi ba akan magana duniya aljanu, kuma ana ta nuna min lokaci yayi, gashi ƙarfe 6 ta yi. Sai ku yi haƙuri, gobe ku zo mu ƙarisa insha Allah. Yanzu za mu ɗauka mun yi darasi ɗaya akan duniya aljanu, gobe za mu ɗora darasi na biyu akan duniya aljanu insha Allah. Abinda na faɗa na daidai, Allah nake roƙo ya ba mu lada. Wanda na faɗa na yi na kuskure, Allah ya yafe mu. Aljanun da suke zaune a gurin nan, da Allah in mun yi musu ba daidai ba sai mana afuwa, ko kuwa? Yawa, kada mu zo fita su bubbuge wasu. Allah ya ka kare mu da sharrin aljani da mutum. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.